Ce Kontagora ta ɗinke, Rijau ta ɗinke, Magama gaba ɗaya ta ɗinke. Mu ma mun maka alƙawari nan dai ƙasar Ruhiya, ba mu ce maka wani nan dai ƙasar mu na Ruhiya, insha Allah za mu yi ANPP da yardan Allah. ANPP ita ce party abarba mai marmari ko? To insha Allah in ta kama mu bi sako sako ne, kana da wakilai a nan. In ta kama mu bi gida gida ne, za mu bi gida gida domin ba mu ga amfani wa ga gwamnati ba.
Barguwa za ku zaba.
Sai garkuwa.
Mata maza na Bargu.
Sai garkuwa.
Agwarama na kiranka.
Sai garkuwa.
Muna godiya da abubuwan da muke ji na alkhairi. Mun san mai girma Sanata Bara da irin abubuwa da ya yi cikin Zone C na alheri, wanda inda muke ma muna gani. To an ce idan kai koyi da wani, abin ka zai yi kyau. To muna roƙon Allah ya bashi ikon koyi da shi, kuma ya sa ya yi abubuwan da shi bai samu ya yi ba, daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaƙa na da Sabi ba na wasa ba ne, mutumin na ne ƙwarai da gaske. Kuma wallahi tallahi, wallahi tallahi, da yana da tiket ɗin takara a hannun shi, Garkuwan Kontagora da bai hito takara ba. Da Garkuwan Kontagora bai hito takara ba. To amma Allah yake da hukuncin shi, shi yasa abin da ya faru har haka ya ta kasance. Saboda haka ina so in tabbatar maku sanata bata bar Borgu Emirate ba. In Allah ya yarda bata bar Borgu Emirate ba. Abinda Dr. Sabi Aliyu ya yi, ina so in yi ya fi fiye da abin da ya yi. Zan ce har yanzu shi ke kan wannan kujera, tunda wallahi duk da haka ya kasance, kuma hukunci ne na Allah wanda ba wanda ya isa canza shi. Idan Allah ya ce ga yanda yake so, babu iya canza ta. Kuma ina tabbatar muku har gobe, 2 weeks ago, hotel ɗaya muka kwana a Kano, tare muka ci abincin breakfast, mun je ɗaurin aure, ɗaurin aure ɗaya kai mu. To ina da kyakkyawan alaƙa da Baraden Borgu. Kuma ina so in tabbatar masarautar ga har yanzu wannan kujera ba ta fita masarautar ga ba. In Allah ya yarda, zan kamanta, zan yi yadda kuke fahari da shi, za ku yi da ni kuma haka nan insha Allah. Ɗa nake gare ku, ɗa yake gare ku, ban son a nuna bambanci. Idan Allah ya ba mu dama ya ara mana wani lokacin, waɗanda kuke da kuke mashi na ya tsawatawa in an ga wani abu kuskure, to in Allah ya sa ni ma ya bani, to ina so a yi wannan faɗa. Wannan gida nake, ba waje nake ba.
Da kuka zo nan da manufan ƙwarai, Allah ya tabbatar da manufan, kuma Allah ya sa a cimma buri da manufan. Kuma Allah ya ba da, Allah ya ba da iko alƙawuran da aka ɗauka, Allah ya ba da iko zartarwa.
Samari sai ku taso.
Sai garkuwa.
Ya tsugi, ya tsugi.
Sai garkuwa.
Tukenci kwata.
Sai garkuwa.
Bargu yalo.
Sai garkuwa.
Omure zakari dabe.
Sai garkuwa.
Ubago dabe dabe.
Sai garkuwa.
Shagari na Sidi dabe.
Sai garkuwa.
Jamaji bata.
Sai garkuwa.
Garkuwa ga yajo.
Sai garkuwa.
Garkuwa ga yalo.
Sai garkuwa.
Garkuwa ya lamito.
Sai garkuwa.
Si aliyo Barade gajinzo.
Sai garkuwa.
Barade ya samu tiket da gobe takara. Kuma da ana canza sunan, da canza sunan. Ko da suka yi firamare a lokacin ban ma da kuɗi.
Garkuwa, yanda Barade yake a hannu, haka kake a hannu. Kuma ba za ka yi.
Sai garkuwa.
Sanatan Zone C 2023 Ibrahim Wali zamu.
Allah biya.
Za mu zaba sanatan Zone C sai garkuwa.
Barade ya gama, wa za mu zaba? Sanatan Zone C sai garkuwa.
Da sunanka Allah, sarki na mai bayar Baballawo sanatan gobe, mu muna jiran ranar zabe. Kuri'an talakawa naka ne, na NNPP kayan marmari.
Iyayenmu ne, kuma matanmu ne, kuma akwai kannanmu, akwai yannenmu waɗanda za mu faɗa musu su ji. In Allah ya yarda, Garkuwa, mu ajiye da cewa kai ne sanatanmu a yau, a gobe, a jibi, in Allah ya yarda.
Duk mutumin Kontagora da ya zo nan garin ya zo gida ne. A nan garin ba mu ma Kontagora ba, gaskiya mun yi mutunci. A nan makarantar Malam Zakari a bakin kasuwa nan muka yi karatu. Kuma Garkuwa, muna maka barka da zuwa, muna maka fata mai kyau. Kuma Garkuwa, ka gadi mulki, ka san kafin ka ce Allah ya baka wannan, ka san mulki da yake talaka, ka riga ka san ciwon talakawa, ba sai an gaya maka ba. Da shi wannan malami ya faɗa, ire-iren su wanda suka san abin nan ciwon talakawa, su muke sani, su muke so. Kuma Allah taya ka riko, Allah kama ɗaukaka, kuma Allah kama nasara.
Waye zaɓin ku?
Sai Garkuwa.
Waye zaɓin ku?
Sai Garkuwa.
Waye ke kishin ku?
Sai Garkuwa.
Waye ke son ku?
Sai Garkuwa.
Waye ke son ku?
Sai Garkuwa.
Waye sanatan ku?
Sai Garkuwa.
Shugaban kasa.
Ka kula da mu, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Amin. Ba za ku da na sanin samun wannan abu. Allah ya kai mu ga wannan mukami, kada Allah ya ba mu da dabarar mu.
Amin.
Ya yi jotin abin da kuka faɗi, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, da ikon Allah za a yi wannan abu.
Allah shi yarda Allah shi yarda mana Allah ya sa sanata.
Masallaci da ruwa in ka yi kama kanka ne. Sadakatar jariya ne. Kuma baba, na muku alƙawari insha Allah, in Allah ya yarda, Allah ya cika nufin.
Allah ya sa ya cika.
Sai kai senator.
Allah ya cika nufin.
Amin.
Insha Allah. Gode.
Amin.
Mun gode da wannan addu'a da kuma wannan goyon bayan da kuka ba mu. Allah kuma ya sa muka kai wannan wuri, kada a ci da na sani. Allah ya ba mu ikon abin da muka yi muka cika.
Amin. Amin.
Muna godiya.
Amin. Amin.
Da yawa mata suna tare da mu 100 bisa 100 a kan tafiyan na garkuwa na al'umma, wato mai aiki, mai jin tausayin talakawan shi.
Daga Barade sai shi.
Insha Allah, in Barade ya aje nan zai ɗauka.
Mai kaka baya samu rabon shi sai
Muna bukatar wannan daga gare ka, kukan mu kenan daga gare ka. Mu nemo inda za a kafa mana party office, wato a san da cewa muna yi da kai 100 bisa 100. Makiyan mu san da cewa muna bayan ka.
Ji daɗin ganin ku, kuma na yi murna ƙwarai da gaske. Ga Mahmud, coordinator na ne. Wannan kukan za a yi shi in Allah ya yarda. Za a zo a yi wannan kukan, zai zo muku da wannan kukan insha Allah, ba da daɗewa ba.
Za ku zaba?
Sai Garkuwa.
Waye za ku zaba?
Sai Garkuwa.
Waye sanatan ku?
Sai Garkuwa.
Na tare da Kwankwaso.
Sai Garkuwa.
A NNPP.
Bakara Bande, abin da ke tafe da mu wurin Allah, wurin ka yau ranar Juma'a, mun zo neman sa albarkanka da sa bakinka da dafawanka da matsayi da martaba da ilimi da Allah Ubangiji ya baka da kuma shekaru. An ce inda babba yake zaune ya hango yaro ko ya hau rimi bai hango shi. To Allah ya kawo mu lokaci na neman mulki, kuma ana samun mulki wurin Allah, wurin ku. Saboda kun ga jiya, kun ga yau, muna fatan goben ma Allah ya gwada muku cikin aminci. Amin. Alhaji Ibrahim Wali ya zo ya gaishe ka, ya nemi sa albarkanka, ya nemi addu'anka, ya kuma nemi dafawanka bisa ga kwarewa da iko da Allah ya baka na juya masarautar Borgu gabaki ɗaya. Me ya faɗi da bakin shi, da Allah ya sa Barade ne ke da tiket ba zai yi takara ba, saboda shi da Barade abu ɗaya ne, 'yan gida ɗaya ne, kuma abu ɗaya suke yi. To da Allah Ubangiji ya juya lokacin shi, Alhaji Ibrahim Wali ya zo neman sa albarkanka.
Saboda idan da kai ke ba da abun, zuwan ga da muka yi, mun san sai dai mu ce alhamdulillahi, masha Allah. To ko yanzu da muka zo, mun san bi iznillahi ta'ala addu'an ku karɓaɓɓa ne. Ku ne daga nan inda duk kuka ce a je a yi, za a je a yi saboda Allah kuma saboda ku. To mun zo neman alfarma da kai da duk al'umman da Allah ya baka iko kake iya juyawa, a dafa muna wannan tafiya na Alhaji Ibrahim Wali. Mutum ne da gwargwado yana da tarihi na arziki, mai hali na kirki, domin an ce hali zanen dutse. Ya kuma yi tattaki ya zo domin ka gan shi ya ganka, yadda za a ba Barade shawara a ci gaba da ba shawara, saboda abin nan har yanzu gida take, bata bar gida ba in Allah ya bashi.
Dabe dabe.
Sai Garkuwa.
Shagari na Sidi Dabe.
Sai Garkuwa.
NNPP alio.
Sai Garkuwa.
Garkuwa ya ito.
Sai Garkuwa.
Jamaji kpata.
Sai Garkuwa.
Garkuwa ga ya jo.
Sai Garkuwa.
Garkuwa ga ya lio.
Sai Garkuwa.
Garkuwa ya lamitro.
Sai Garkuwa.
Si alio Barade.
Wannan tafiyar da aka hito da ita, Allah mun roƙe ka, Allah ya sa tafiya ce mai sa'a.
Ranka ya daɗe, na zo wajenka abu biyu. Na ɗaya, da albarka da addu'a, da kuma fatan za a yi wannan roƙo da na buƙata da gare ka. Sanin muhimmancin masarauta, tun daga nan na fito, shi ya sa na ce dole in zo in ganka. Kuma na yi murna da na zo na same ka a cikin lafiya, kuma ina fatan zan koma in barka cikin lafiya, mu kuma mu koma cikin lafiya. Na fito biɗan takarar wannan kujera saboda ci gaban al'umma. To muna roƙon Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah ya ba mu. Ƙarfin da Allah ya maka, saboda bakinka bakin jama'a ne, maganarka magana ne na jama'a. Akwai kamar liman ne ya ba da sallar jama'a ce ake bi. To saboda haka muna buƙatar addu'anka, alfarman da take a tare da kai a wannan tafiya. Kuma ba za ka yi da na sanin tarayya da Garkuwar Kontagora ba, insha Allah. Kwanakin baya mun yi waya, ya kamata in zo, amma na kira ka a waya, na maka jaje ga abin da ya faru. Allah kuma ya tsayar nan. Allah ya ƙara kare mu, ya ƙara kare masarautanka da al'ummanka. Wa'annan masu wani abu, in masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su. In ba masu shirya ba ne, Allah ya san yadda zai da su. Kuma insha Allah yana cikin abin da muke so mu tsawata in Allah ya kai mu a wannan lokacin. Ya ba mu wannan kujerar, yana cikin abin da muke so mu sa ma gaba game da maganar security. Allah kuma ya iya muna baki ɗaya. Na gode, ranka.
Mu'amala da ke nan tsakanin Garkuwa da marigayi mun sani kyakkyawan mu'amala ne, kuma shi ne ke iya kawo alheri masa a gaba. Shi ɗin ne transcending har ya zo ta nan. Kuma muna murna kan siyasa ba da gaba ba, soyayya da zaman lafiya. Allah ya biya nufi. Allah kuma ya kiyaye duk inda za ku shiga.
To abin da muke so, Garkuwa, shine muna son mu ji bayani daga gare ka daga irin alƙawulan da za ka yi muna, mu 'yan Zone C ko kuma mu ƙungiyar teloli na Wawa. Duk an sha muna alƙawulan, mu ba mu ga abin da aka yi muna ba gaskiya. Da yawa an sha muna alƙawula, ba mu ganin komai. To amma kaga kuma kowa da salon nashi siyasa. To don haka muna son mu ji daga gare ka, shin wani alƙawali ne za a yi muna mu matasa?
Kai mai submitting ɗin list naku na 'yan ƙungiya da certificate naku na 'yan ƙungiya. Za mu yi rajistarin ɗin shi da yardan Allah. In Allah ya duniya da manzon Allah, muna neman addu'o'inku a kan tafiyan nan da ake yi, da kuma bayan Allah ya sa Garkuwa ya je wurin nan, da fatan Allah ya bashi iko da hali da sauƙin da zai rataya a kan shi. Addu'a muke yi, idan har in alheri ne gare shi, Allah ya bashi ya ba mu gabaki ɗaya. Idan kuma ba alheri ba ne gare shi da mu kanmu, Allah ya sa mu da abin da ya zama wannan insha Allah. Mun gode, Allah ya saka alheri. Mun gode, mun gode.
Fatin Kwankwasiya. Mu shi za mu zaba. Shi ne za
Zo wannan fada mai albarka ba don komai ba sai don mu sada zumunci yayan ƙasa, mu nemi sanya albarkansu da addu'o'insu da goyon bayansu. Wannan shine abin da ya kawo mu nan. Alhaji Ibrahim Wali Garkuwan Kontagora ya fito gida na mutanen kirki, kuma mutumin kirki ne, mutumin arziki wanda ya yi ababe na alkhairi.
Wannan bawan Allah da ake kira Garkuwan Kontagora, ba mu taɓa sanin shi ba sai yau. To yau ga shi Allah da iko nan ya kawo shi. Muna maraba da shi, muna fata Allah ya kishe shi abin da yake nema. Allah Ubangiji ya yi mai jagora, Allah ya yi mai jagora. Abin da zai zan cikas gare shi, Ubangiji Allah ya kare.
Agwarama na kiranka.
Sai garkuwa.
Yan ciki kenci kwata.
Sai garkuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai martaba Sarkin Malale, kamar yadda muke gani, wannan shi ne Alhaji Ibrahim Wali Garkuwan Kontagora, ɗan takarar kujerar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Mun zo ƙasar Borgu jiya muka kwana neman sanya albarkanku da addu'o'inku da goyon bayanku da ƙuri'unku idan Allah ya kai mu ranar zaɓe nan da kwana 60 ko 50 da wani abu masu zuwa insha Allah.
Mun zo fadarka mai albarka saboda dalilai da yawa. Mun san haka masarauta ta Katako, mun san muhimmancin masarauta. Kuma muna buƙatar addu'anka da albarka game da wannan tafiya. Sannan na samu labarin wannan masarauta ko wannan gari tana cikin masoya na sosai da sosai. Ya sa kuma na zo in ganin ma idona kuma gaishe ka. Da alfarma daga wurinka na addu'a da albarka da duk isar da kake da shi game da wanga al'amari, idan Allah ya kai mu lokaci a zaɓe mu a matsayin sanata da sauran wanda muke tare da su na majalisa na jiha. Saboda haka muna kuma so mu tabbatar maka ba za a yi da na sanin tarayya da mu ba insha Allah. Mun biyo hanya mun ga yadda take, kuma akwai abubuwa na morewa na rayuwa. Muna so in Allah ya kai wannan matsayi mu duba mu ga abin da za mu iya ma wannan gari da zai amfani al'ummanka. Insha Allah muna so mu tabbatar maka ba za mu da na sanin, za ku da na sanin tarayya da mu in Allah ya yarda.
Mai jiran gado, ina ma barka da zuwa. Wannan lafiya, Allah kuma ya maishe ku gida lafiya. Kuma da ni da mutane na na Malale muna nan muna ba ku goyon baya 100%.
Saboda haka kafin ku zo labarin ku na bakin sarki, mun faɗa mishi. Saboda haka muna goyon baya 100%. Mu wanda za mu zaɓa ya muna aiki shi muke so.
Sai garkuwa.
Bargu yalo.
Sai garkuwa.
Amure zakari dabe.
Sai garkuwa.
Ubago dabe dabe.
Sai garkuwa.
Shagari na Sidi dabe.
Sai garkuwa.
NNPP Aliyo.
Sai garkuwa.
Garkuwa ya hito.
Sai garkuwa.
Jama'a pata.
Sai garkuwa.
Garkuwa ga yajon.
Sai garkuwa.
Garkuwa ga yaliyo.
Sai garkuwa.
Garkuwa ya lamitro.
Sai garkuwa.
Si Aliyo
Sanatan Zone C sai Garkuwa.
Barade ya gama, wa za mu zaba? Sanatan Zone C sai Garkuwa.
Barade ya gama, wa za mu zaba? Sanatan Zone C sai Garkuwa.
Barade ya gama, wa za mu zaba? Sanatan Zone C sai Garkuwa.
Da sunanka Allah, sarki na mai bayar da mulki.
Sai Garkuwa.
Shi yake yi wa bawa wanda ya so zai bawa aiki.
Sai
An gaya mini Malale na cikin masoya na, kuma wallahi suna tabbatar. Saboda haka ina godiya, ina godiya. Kamar yadda mai magana ya ce, na ga matasa sun cika garin, kuma ina masu albishir, in Allah ya yarda, Allah ya ba mu ikon wannan kujera, wallahi dukansu ma ba za su rabu cikin garin Malale ba in Allah ya yarda. Za su je su nemo su dawo su gida. Iyayenmu ko mata da ke gida za mu yi masu tallafin da duk ya kamata in Allah ya yarda. Kamar yadda ya ce, ba godiyan da za mu yi mu nuna muku farin cikin mu, amma Allah ya gani, kuma Allah ya inda nufi, Allah kuma ya sa a yi.
Ce namu a nan shi ne mu ga akwati ya zo. Don an saba hana mu da akwati. Ko akwati bai zo ba, kaga ba abin. In kun tsaya daidai aka kawo akwati, kun ga aiki.
Sai Garkuwa.
Sara sassaƙansu mu musani bai ka shiga muji.
Su san darajar sarauta ba ko shugabancin al'umma. To yau ga mu gabanka da Alhaji Ibrahim Wali, ka sa muna albarka, ka dafa muna, ka taimaka muna yadda Allah ya taimake ka. Ya kasance zaɓen da za a yi 25 February, mu da jama'an Zone C mu kasance cikin murna da farin ciki kamar yadda Allah ya dawwamar da haka cikin rayuwarmu. Da fatan Allah ya ƙara ma zuri'a albarka, Allah kuma ya sa a gama lafiya.
Kafin zuwanka watanni da dama muna jin bayananka, kuma muna kyautata zaton alkhairi a kanka.
Insha Allah, Allah ya tabbata.
Mura kaka.
Sai Garkuwa.
Zone C baki ɗaya.
Sai Garkuwa.
Kai Rijawa ku yi murna.
Sai Garkuwa.
Rijawa da murna.
Sai Garkuwa.
Waye zaɓe?
Hudu, Allah Ubangiji ya baka sa'a. Kuma muna nan da mutane za mu faɗakar da su. Da ganin ka dai dattijo kake, ka san abubuwan da ya kamata a yi. Allah Ubangiji ya baka.
Ga waya nan ba wuta, shekara 20 ba mu da wuta.
Da aka sa shi, marigayi Kure ya sa shi, shekara 20.
Shekara da aka Tun lokacin nan muna da matsaloli ire-iren wayannan. Ga hanya, ga wuta, cikin duhu muke kwana. Kuma yana da kyau suna maka a yi maganarsa.
Mai girma sanata, muna jin tarihinka tun kamin irin rana mai kamar ta yau ka zo mu ganka. Muna jin labarin irin alherin da ka yi wasu wurare tun kamin ka hito kana neman wanga matsayi. To, mai girma sanata, kana gani dai kamar wanda ka biyo wanga hanya namu tun daga Bargu, Allah ya sa ka biyo ka gani har abun da ya kawo ka Agwara, abun da ya kawo ka nan Ruhiya bakin Lanti. Kaga muna kaman ba cikin gwamnatin Niger muke ba. Kana gani kaman ba mu san ma daɗin ne demokradiyya ba. Don idan ka biyo hanyar mu wani bi takaici za ka ɗauka ma ba ma cikin Najeriya muke. To gaskiya abun yana ɓata mana rai, yana damun mu. Wanga sanata da yake so ka kara da shi ko kake so ka kara da shi, a gaskiya mu dai ya mana gwamna. Kuma gaskiya inda ya kasa wurare da yawa, yana da kurakurai wanda yake ku kun sani jama'an Kontagora, mu mun sani jama'an Bargu, Agwara kuma sun sani. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ka ga Mun ji an ce Kontagora ta ɗinke, Rijau ta ɗinke, Magama gaba ɗaya ta ɗinke.
Allah ya yarda.
Mu ma mun maka alƙawari nan dai ƙasar Ruhiya, ba mu ce maka wani ba, nan dai ƙasar mu na Ruhiya, insha Allah za mu yi ANPP da yardan Allah. ANPP ita ce party abarba mai marmari ko? To insha Allah in ta kama mu bi sako sako ne, kana da wakilai a nan. In ta kama mu bi gida gida ne, za mu bi gida gida domin ba mu ga amfani wa ga gwamnati ba. So saboda haka mai girma sanata, kamar wanda mai martaba ya ce yana maka fata alheri, mu ma muna maka fatan alheri. Kaga yayana guda ya taɓo wani magana, shine maganan wuta, wanda yake mu kwata-kwata kwata-kwata ba mu san Menene daɗin lantarki ba a jihar Borno? Ba zan manta ba, Lolo ya zo kamfe 2019, muka yi mashi tambaya akan yaya maganar wutanmu. Ya ce mu biyu ɗaya ne a cikin Niger ba mu da wuta. Daga Agwara ne sai Bangi ko? Zone C ba? Zone C. Ya ce mu ɗaya ne ba mu da wuta. Amma yanzu haka na Bangi na can an kai. Yanzu haka sun za su bar Agwara, ko kayan su kai Borgu, wutan mu ya zo. Jama'a, Agwara mun samu wuta? Saboda haka, mai girma sanata, mu mun gaji da wannan ƙarya. Muna kuma maka fata alheri, amma muna gaya maka da zuciya guda. Tun ba mu san ka ba, wallahi muna son ka zuciya. Tun ba mu san ka ba. Ko Allah bai sa mu san ka, muna son ka. Saboda muna son, mai girma sanata, ka share muna zuciya, ka share muna bakin ciki. Domin billahi lazi a cikin Niger, hatta cikin gari, cikin Minna ba aiki komai. Duk wanda ke shiga cikin garin Minna ya san babu wani project da aka
yi. Haka wanda zai share muna hawaye. To Allah ya kawo muna. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri saboda Allah da Annabi. Mu tausaya ma kanmu sannan Allah ya tausaya muna. Mu tausaya ma kanmu sannan Allah ya tausaya muna. Ga mafita nan Allah ya kawo muna. Ga mafita Allah ya kawo muna kuma Allah.
Ina kuma roƙon Allah ya amfani da ni ya share ma mai martaba da talakawan shi na wannan karkaran hawaye. Ba sai ka faɗi ba, na tausaya. Kuma abin da ya sa ga ana samun irin wannan abubuwan rashin shugabanci. Kuma ina tabbatar muku kamar yadda na faɗa, na ga mai martaba, ba za ku yi da na sanin goya mana baya a wannan tafiyar ba. Ciyaman ya faɗi mu tausaya ma kanmu, Allah sannan ya tausaya mana. Akan zo ranar zaɓe a ce ga kuɗi a baka abin da bai taka kara kawo baka zaɓi wani. To ko a Kur'ani yana rubuce, wanda duk yayi wannan, da wanda ya ba da kuɗin a zaɓe, da wanda ya zaɓe don kaza, wallahi ya cuta ma al'umma. Yanzu ba party ake ma ba. Magana NPP ka bari, magana APC, PDP duk a ajiye. Ka kalli quality of wanda zai represent ɗinka. In kana da wani labari a kan shi, in kana da wani masaniya a game da wannan magana, me yayi jiya ko me ya taɓa yi?
Haka ne.
Sai kai comparison ka gani, in ka bashi wannan daman zai kyauta maka, sai mu bar wa Allah sauran zaɓi, Allah kuma ya muna.
Amin.
Ina ƙara tabbatar ma al'umman wannan Rofiya, in Allah ya yarda, kamar yadda na ce, wallahi ba za ku da na sani ba. Wallahi ba za ku da na sani ba in Allah ya yarda.
2023 Ibrahim Wali za mu zaba.
Iyayenmu ne mata, mun san wahalar da kuke yi. Ina ƙara gaya muku, wallahi akasari kashi 70 mata ke wahala da gida. Kuma wallahi za mu yi muku, insha Allah za mu muku abin da ba za ku da na sanin wanga kula da za ku jawo mana ba. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Allah kuma ya cika mana burinmu. Addu'an da kuka yi, kowa ya ci gaba da shi. Allah kuma ya sa muna hannu.